Mutumin da aka ba wa alhakin kula da dukiya da rayukan al'umma, a ce yau shine aka ɗauka a ƙaramar hukuma. Har ga Allah akwai tashin hankali a ciki. Ni ba zan so in yi magana ba wadda za ta siyasantar da wannan abu. Abin da kawai zan ce, muna kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya su yi duk wani abu wanda za su yi. Gwamnati ta yi kishin nata, ta yi ƙoƙari matuƙa ta ga cewa ta karɓo shi da rayuwar shi. Duk wani mataki da za ta bi domin ta anshi ciyaman na Bungudu Local Government, ina ganin babu hasara ko kasawa. Ba wani sharaɗi da ya kamata ta bari a ce ciyaman ya ƙara kwana ɗaya ko biyu a hannun wannan mutanen. Sunana Atiku Abubakar Sale Ruwan Ɗoruwa Bara da Maru, kuma ina takarar kujerar sanata ta Zamfara ta Tsakiya a jam'iyyar ADC.
Me za ka ce ne dangane da garkuwa da shugaban ƙaramar hukumar Bungudu da 'yan bindiga suka yi a baya-bayan nan?
Sai mu ce, Malam Zahraddin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jarabawa ce mai ƙarfi wadda Allah Subhanahu wata'ala ya jarabci mutanenmu na ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, cewa jiya misalin ƙarfe 12 'yan bindiga sun yi garkuwa da shugaban ƙaramar hukuma. Hakika ba akwai tashin hankali sosai, mutane 'yan uwa da abokan arziki sun ta kira mu, kuma da yake Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara wannan abun zai faru, Allah bai sa aka iya kai ɗauki ba har aka kuɓutar da shi kamin su tafi da shi.
To, kamar kawo yanzu ana ta bayyana ra'ayi daban-daban, inda wasu suke ganin kamar akwai sakacin hukumomi haka, kai ya kake kallon lamarin?
To, ka san Malam Zahraddin, abin da nake kira ga mutane shine yana da kyau mu ji tsoron Allah. Na biyu kuma ya kasance kada mu siyasantar da abin da ya shafi maganar tsaro. Har ga Allah ba zan so in yi magana ba wadda za ta koma kamar siyasa. Abin da zan kira ga gwamnati shine su buɗe ƙaimi su kuma ƙara ganewa cewa wannan abun ya ta'azzara. Mutumin da aka ba wa alhakin kula da dukiya da rayukan al'umma, a ce yau shine aka ɗauka a ƙaramar hukuma. Har ga Allah akwai tashin hankali a ciki. Ni ba zan so in yi magana ba wadda za ta siyasantar da wannan abu. Abin da kawai zan ce, muna kira ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya su yi duk wani abu wanda za su yi wanda za a ga an kubuto da rayuwar wannan bawan Allah wanda ya tsinci kanshi a wannan mawuyacin hali.
To amma wasu suna gani kamar ku a jam'iyyar ADC wasunku suna farin ciki da dagulewar lamarin tsaro a jihar nan ta Zamfara, la'akari da cewa kwanakin nan ko mako guda ba a cika ba an ba da rahoton an sace mutane 40 a wurin Maru, an kuma zo an kashe mutane 23 ne ko a wurin Sauna haka. Ga kuma wannan abin da ya faru, ana ganin kamar kuna murna saboda za ku samu abin da za ku dawo da mutane wurinku.
Malam Zahraddin, ai kamar murnan mutuwa ce murnar banza. Ba wani wanda yake cikakken musulmi, mutumin da yake da imani, da zai ji daɗi domin wani mutum ya samu jarabawa. Abin da ya faru Talatan Mafara da abin da ya faru Maru da yanzu wanda ya faru a Bungudu, duka mutanen Zamfara ne. Kuma mutane ne irin ka irina. Idan har wani zai ji daɗi, to ni ina ganin ba ɗan jam'iyyar ADC ba, wanda ita kanta jam'iyyar ADC tunaninta ya za a yi a kawar da irin wannan fitintinu, ya za a yi a samu tsaro da zaman lafiya a jiha. Ba na tunanin akwai wani ɗan jam'iyya ko ta ADC ko ta wani adawa ko kuma ta gwamnati da zai so a ce an ɗauki wani magidanci an cutar da shi domin tashi biyan buƙata. Ba na tunanin akwai a jihar Zamfara. Na kyautata mutane tunani cewa wannan wata jarabawa ce, amma kuma ya ta'allaka a kan mutanen da ke riƙe da gwamnati cewa su yi kira ga jami'an tsaro da sauran mutanen da ke da alhaki ga kula da tsaro a jihar Zamfara su tashi, da kuma su kansu mutane su bayyana duk wani labari wanda zai ba da hanya wadda ake iya samu a kawar da wannan ta'addanci a wannan yanki namu.
To, menene saƙonka ga su mutanen na Bungudu da sauran jihohi, wato sassa na Zamfara da ake fuskantar matsalar nan?
Wannan abu mu ake wa jaje, amma ina ƙara jajanta wa kawunanmu da kuma mutanenmu da 'yan uwa da abokan arziki da kuma su iyalan shi ciyaman na ƙaramar hukuma da wannan ibtila'i ya same su. Ubangiji Allah ya ba su juriya, kuma Allah ya bayyana shi cikin aminci. Ubangiji kuma Allah ya sa ita gwamnati ta yi kishin nata, ta yi ƙoƙari matuƙa ta ga cewa ta karɓo shi da rayuwar shi. Duk wani mataki da za ta bi domin ta anshi ciyaman na Bungudu Local Government, ina ganin babu hasara ko kasawa. Ba wani sharaɗi da ya kamata ta bari a ce ciyaman ya ƙara kwana ɗaya ko biyu a hannun wannan mutanen bai dawo gidansa ba, wurin iyalinsa. Allah ya dawo da shi cikin aminci, Allah ya ƙara ba mu tsaro a yankunan mu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.